Attajirin ɗan kasuwar nan Alhaji Aminu Ɗantata ya yi kira ga mawadata su riƙa amfani da dukiyar da Allah ya ba su wajen ƙirƙirar hanyar kasuwancin da za ta taimaka domin bunƙasar dukiyarsu da kuma samar da ayyukan yi ga al'umma, musamman matasa. Alhaji Aminu Ɗantata ya buƙaci hakan ne bayan ya jagoranci tawagar manyan 'yan kasuwar jihar Kano zuwa ziyarar gani da ido da kuma addu'ar neman albarka ga sabon kamfanin shinkafa na Giwa Rice mallakin ɗan kasuwar nan Alhaji Bala Getso, wanda ke kan hanyar zuwa Hadejia. Wakilinmu Ibrahim Hassan Hausawa na da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Alhaji Aminu Ɗantata da yake ganawa da Premier Radio jim kaɗan bayan kammala ganin yadda sabon kamfanin shinkafar yake da ma irin kayan aikin da aka samar, ya yi addu'ar neman albarka ga wannan sabon kamfanin shinkafa na Giwa Rice mallakin Alhaji Bala Getso.
Ai abin da ce sai Allah ya sa alkhairi, kuma Allah ya sa albarka cikin wani abu, kuma Allah ya sa wasu su koyi su yi abu irin wannan na alkhairi wanda al'umma za su amfana, kuma Allah ya samu gama lafiya, kuma ƙasar mu Allah ya zama da ita lafiya. Shugabannin ƙasa kuma Allah ya ba su ikon yin adalci yadda al'umma za su samu ni'ima, rayuwa mai kyau a wannan ƙasa tamu.
Da yake ƙarin haske kan yadda tunanin gina kamfanin ya zo masa, mamallakin kamfanin Alhaji Bala Getso ya ce duk da cewa shi ɗan kasuwa ne da ya shahara wajen kasuwancin siminti da kuma takin noma na zamani, hakan bai hana shi tunanin faɗaɗa kasuwancinsa ba a ƙoƙarin da yake na ganin tarin matasan da ake da su a nan Kano sun samu wajen neman na abinci.
To sai daga cewa ya kamata mu bullo da wata hanya wanda jama'a za su ƙara amfana. To shi ne ce bari in kamfani wanda zai riƙa casa shinkafa. To kaga tunan za a samu mutane da yawa wanda za su ci albarkacin abin. To shi na fito da wannan kamfani. To muna so dai insha Allahu za mu riƙa sayan shinkafa shashera, muna casawa, muna sayarwa da jama'a.
Daga nan sai ya yi kira ga gwamnatin tarayya akan ta ƙara yawan bashi mai sauƙin ruwa ga 'yan kasuwa, domin hakan zai taimaka wajen ci gaba da samun masana'antu sababbi, kuma hakan zai kawo ƙarshen rashin aikin yi da ake fama da shi a tsakanin al'umma.
Muna fata musamman gwamnatin tarayya ta fito da wani tsari wanda za ta taimaka wa manoma da za su samu taki cikin sauƙi, za su samu tractors, kayan aikin noma, mu kuma su taimaka mana su yi ta yadda za a samu bashi mana ruwa ko kuma mai ruwa kaɗan, ta yadda za mu ƙara bunƙasa wannan kamfani.
Akwai manyan 'yan kasuwa da dama da suka halarci taron sanya albarkar. Dr. Batura Abdulaziz, shugaban 'yan kasuwa na ƙasa, wanda shi ma bayan ya sanya albarka ya yi alkawarin tallafawa kamfanin wajen yaɗa shi ba iya jihar Kano ba, a arewa baki ɗaya.
Alhaji Bala mutum ne na mutane. Allah ya so ya yarda za mu yayata, za mu watsa musamman jihohinmu na arewa wannan shinkafa ya zama na cewar lalle a zama a san da ita, kuma za mu yi masa addu'a da fata na alheri kan cewar wato yadda ya yi wannan kamfani, na tabbata shinkafarsa sai ta zama daban sauran kamfaninnika.
Shi ma nasa ɓangaren Alhaji Sabi'u Bako, shugaban 'yan kasuwa na jihar Kano, jaddada kiraye ga masu hannu da shuni wajen ci gaba da buɗe sababbin kamfanoni na shinkafa domin samun wadatuwarsu a nan Kano.
Abin da muke fata kenan, abin da muke ta farin ciki kenan, saboda shine abu guda ɗaya da Kano ta fice a kai. Kuma muna roƙon cewa mutane kowa ya fito a ƙara kafa kamfanuka na shinkafa da ma na masara. Ita ma masara kanta mutane su fito a yi ta, tunda yake da akwai ta, kawai nikawa ake yi. Kan mu bari sai a Legas kawai, ya kamata duk duka mu zo mu ƙara matsawa kan wannan ma'aikatu irin namu.
Barista Junaidu Muhammad Zakari shine shugaban kasuwar kayan masarufi ta Singa, ya nuna jin daɗin sa da yadda 'yan jihar Kano suka fara amsa kira wajen ganin sun bunƙasa ɓangaren masana'antu a wannan jiha.
Wato wani lokacin samar da kamfaninnikan yadda za su dinga gasa da juna shine mafi dacewa gurin, kuma shi ya fi zamantowa wata hanya ta sauke farashikan kayayyakin abinci. Wannan lalle babban nasara ce, kuma Allah da muna sa ran cewa zai kara wato ainihin wadatar da mu na abin da ya shafi kayan harka, abin da ya shafi harkar kayan abinci, sannan kuma zai taimaka wa wato ainihin wato saita farashin.
Wannan sabon kamfanin shinkafa na Giwa Rice dai ana fatan ya fara aiki nan da zuwa watan 3, yayin da yake fatan ya fitar da motar shinkafa a kullum guda 8 da kuma fara aiki da mutane 200, kafin daga bisani ya faɗaɗa yawan ma'aikatan tare da tabbatarwa da al'umma.
Al'ummar Kano cewa farashin zai kasance mai sauƙi ga kowa. Ibrahim Hassan Hausawa, Premier Radio.
Premier Radio. Nagari na kuwa.